Gwamnatin tarayya ta kammala gina titin Sokoto zuwa Jami'ar Usmanu Danfodiyo da kuma Illela. Tsohon shugaban hukumar EFCC ya buƙaci ministan shari'a da ya bayyana a gaban kwamiti domin ya bayar da tabbacin laifukan da yake zarginsa a kansu. Babban Sufeto Janar na 'yan sanda ya buƙaci kwamandodinsa da su nuna ƙwarewarsu ta aiki a zaɓukan jihohin Edo da kuma Ondo. A fannin kasuwanci da masana'antu kuwa, darajar Naira ta ƙaru a kasuwar hada-hadar kuɗaɗe ta NAFEX. A labarun ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewa an zaɓi shugaban ƙasar Ghana a matsayin shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS. Jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a sashen yada labarai na SVTV na wannan lokaci tare da ni Rahama Ibrahim Dosara. Yanzu kuma ga cikakkun labaran da ma wasunsu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta kammala gina titin nan da ya tashi daga garin Sokoto ya bi ta cikin Jami'ar Usmanu Danfodiyo zuwa garin Illela, wanda ya laƙume kuɗi har naira biliyan 2 da miliyan 600. Titin mai tsawon kilomitoci sama da 7 an sake gina shi ne bayan wata ambaliyar ruwa ta lalata shi a shekarar 2012. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya ruwaito cewa ƙwararru daga ma'aikatar ayyuka ta ƙasa sun kammala aikin duba titin kuma suka bayar da sanarwar hannun tashi ga gwamnatin daga kamfanin Mothercat Nigeria Limited, waɗanda su ne suka yi kwangilar gina shi. Shugaban tawagar ƙwararrun na ma'aikatar ayyukan, mataimakin darakta na sashen ayyukan ma'aikatar Goni Muhammad, ya bayyana cewa sun duba aikin kuma ya cika dukkan ƙa'idojin da aka shimfiɗa kafin bayar da kwangilar ga kamfanin da ya gudanar da aikin. Ya miƙa godiyarsa ga gwamnatin jihar Sokoto da al'ummar da ke jami'ar ta Danfodiyo, ƙungiyoyin sufuri da sauran masu amfani da wannan titi akan goyon bayan da suka bayar wurin ganin an samu nasarar kammala wannan aiki. A nasa tsokaci, shugaban jami'ar ta Danfodiyo Farfesa Lawal Bilbis ya miƙa godiyarsa ga gwamnatin tarayya akan wannan aiki. Ya kuma yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya samar da irin waɗannan ayyuka na ci gaba ga al'ummar jami'ar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Zamfara ZASEC tana sanar da al'ummar jihar nan da dukkan jam'iyyun siyasa masu rijista, hukumomin tsaro, kafofin watsa labarai da duk masu ruwa da tsaki cewa an ayyana Litinin 7 ga watan Satumbar wannan shekara ta 2020 a matsayin ranar sanarwar gudanar da zaɓen. Haka kuma a ranar Asabar 5 ga watan Disamba na shekara ta 2020 a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin jihar da na 'yan majalisu. Wannan ya biyo bayan samun umarni daga gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun na a gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi a jihar. A bisa la'akari da haka, shugaban hukumar zaɓe Alhaji Garba Muhammad Danburan Gusau yana kira ga dukkan masu ruwa da tsaki da su bayar da haɗin kansu domin samun nasarar gudanar da zaɓe mai inganci cikin zaman lafiya da lumana. Wasu bayanan sirri da aka samu sun bayyana ƙungiyar 'yan ta'adda ta Boko Haram na shirin gudanar da hare-hare a cikin yankin babban birnin ƙasar nan, wato Abuja da kewayenta. Wannan rahoto ya fito daga shugaban hukumar hana fasa kwabri ta ƙasa, wato custom, wadda aka sawa hannu a ranar 4 ga watan Satumbar wannan shekara da muke ciki, ya bayyana cewa an samu labarin cewa ƙungiyar ta Boko Haram ta samu sansanoni a cikin birnin na Abuja da niyyar aikata ayyukan ta'addanci a birnin. Rahoton ya ci gaba da cewa mayaƙan ƙungiyar sun ayyana wasu muhimman wurare da suke shirin kai farmaki a kansu. Wuraren da rahoton ya bayyana 'yan ƙungiyar ta Boko Haram ɗin sun kafa sansanoninsu sun hada da dajin Kunyam na kan hanyar Airport Road, sai dajin Ruboci da na Gwagwalada, sai dajin Kwaku wanda ke tsakanin Kuje zuwa Abuja. Akwai kuma dajin Unaisha na cikin karamar hukumar Tata ta jihar Nasarawa da kuma dajin Gegu kusa da garin Ido a jihar Kogi. A nasu tsokacin, babban mai bawa shugaban ƙasa shawara a fannin watsa labarai Malam Garba Shehu ya bayar da tabbacin cewa hukumar ta kwastam ta samu wannan bayanai wanda suka haifar da wannan kira ga jami'an tsaro. A wani labari, ministan watsa labarai da al'adu na ƙasa Alhaji Lai Muhammad ya ce duk da ƙara farashin man fetur zuwa naira 162 a kan kowace lita, har yanzu farashin mai a ƙasar nan na cikin mafi sauƙi a nahiyar Afirka.
Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da ya gabatar da wani jawabi ga manema labarai tare da takwararsa na ma'aikatar makamashi, Alhaji Saleh Mamman, da kuma ƙaramin ministan albarkatun man fetur na ƙasa, Mr. Timipre Sylva. Alhaji Lai Muhammad ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya na sane da matsalolin da ƙarin farashin man za ya haifar ga al'ummar ƙasar nan, kuma za ta ci gaba da neman hanyoyin da za ta rage raɗaɗin wannan al'amari, musamman ga talakawan Najeriya. Ya bayyana cewa litar mai a ƙasar Ghana ta kama akan naira 332, a ƙasar Benin kuwa naira 359, sai a ƙasar Togo inda ta kama akan naira 300. A Jamhuriyar Nijar kuwa ana sayar da lita akan naira 346, sai a ƙasar Chadi akan naira 366. A Cameroon tana akan naira 449 ne. Sai kuma a ƙasar Burkina Faso inda ta kama akan kuɗi naira 433. A ƙasar Mali kuwa ta kama ne akan naira 476, inda a ƙasar Liberia ana sayar da ita ne akan naira 257, sai kuma a ƙasar Sierra Leone inda ta kama akan naira 281. A yayin da a ƙasar Gini take akan naira 363, sai kuma a Senegal inda ake sayar da ita akan kuɗi naira 549. Tsohon shugaban hukumar hana yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC, Mr. Ibrahim Magu, ya aika shugaban kwamitin binciken laifuka da ake zargin sa a kansu, mai shari'a Ayo Salami, yana neman babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a na ƙasa, mai shari'a Abubakar Malami, da ya bayyana a gaban kwamiti tare da shaida akan laifukan da yake tuhumarsa a kansu. Mr. Magu ya bayyana haka ta bakin lauyansa Mr. Wahab Shitu a cikin wannan takardar, wadda aka rubuta a ranar 4 ga watan Satumba nan da muke ciki, kuma aka gabatar wa manema labarai a ranar Litinin da ta gabata. Mr. Magu ya kara da cewa halartar mai shari'a Malami a gaban kwamitin za ya zama manuniya a kan harkar gudanar da shari'ar gaskiya kamar yadda dokar ƙasar nan ta tanada. Duk a labaran namu na yau, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa karɓo bashi daga ƙasashen waje domin samar da tallafi a fannin samar da wutar lantarki ba abin da ya kamata ba ne, musamman a wannan lokaci da ƙasashen duniya ke fama da kariyar tattalin arziki a sakamakon bullar annobar corona. Haka kuma shugaban ƙasar ya ce babu wani tanadi da aka yi wa tallafin wutar lantarki a kasafin kuɗi da aka sake nazari a shekara ta 2020. Yana nuni da cewa kusan naira tiriliyan 1.7 aka kashe domin cike gibin da aka samu a fannin farashin wuta tun lokacin da aka mayar da ita a hannun 'yan kasuwa. Wannan ƙarin kuɗaɗen farashin man fetur da na wutar lantarki ya haifar da takaddama a tsakanin gwamnatin tarayyar Najeriya da haɗaɗɗiyar ƙungiyar masana'antu da ma'aikata TUC da kuma sauran mambobin ƙungiyar su 79 waɗanda ke a ƙarƙashinta. An bayyana ma'aikatar harkokin jin ƙai da inganta rayuwar al'umma a ƙarƙashin Hajiya Sadiya Umar Faruk a matsayin wani muhimmin abu da ƙasar nan ke buƙata, musamman a wannan lokaci da take fama da matsaloli da yawa waɗanda suka shafi rayuwar al'ummarta. An bayyana haka ne a lokacin da ma'aikatar ta yi bikin cika shekara ɗaya da kafata. Bayanin ya ƙara da cewa duk lokacin da wata gwamnati ta yi shawarar ware wani kaso daga cikin kasafin kuɗinta domin tallafa al'ummarta waɗanda suke a cikin matsanancin hali, ta cancanci yabo. Haka kuma ya zama wajibi idan aka yi la'akari da cewa Najeriya, kamar sauran ƙasashen nahiyar Afirka, ba su saba da wannan al'amari na samar da wani tsari na tallafa al'ummominsu ba har ya kai ga zama cikin tsarin ayyukan gwamnatin ƙasar. A wani labari, hukumar tara kuɗaɗen shiga ta ƙasa FIRS ta ƙaddamar da wani sabon shafin yanar gizo na musayar bayanai ga masu gudanar da ayyukan kasuwanci da hada-hadar kuɗaɗe a ƙasar nan. Daraktan sadarwa da tuntuɓa na hukumar, Abdullahi Ahmad, ne ya sanar da haka a cikin wani jawabi da ya gabatar a birnin Abuja. Wannan yana cikin shirin hukumar na samar da tsarin samar da bayanai na tsarin haraji na zamani wanda za a yi daidai da irin wanda ake samu a dukkan ƙasashen da suka samu ci gaba. Ya kuma yi kira ga dukkan waɗanda shirin ya shafa da su tabbatar da sun shiga cikin tsarin ba tare da ɓata lokaci ba.
Babban Sufeto Janar na 'yan sandan ƙasar Najeriya, IGP Muhammad Adamu, ya yi kira ga kwamandodin rundunonin hukumar 'yan sandan kwantar da tarzoma da su nuna ƙwarewarsu ta aiki a yayin da suke aikin kiyaye rayuwa da dukiyoyin al'umma a lokacin da ake gudanar da zaɓen gwamnonin jihar Edo da ta Ondo. Mai magana da yawun hukumar, Mr. Frank Mba, ya ce babban sufeto ya yi wannan kira ne a lokacin da ya yi wani taro da kwamandodin a birnin Abuja. Babban sufeto ya kara da cewa 'yan sandan kwantar da tarzomar suna da muhimmanci wurin samun nasarar gudanar da zaɓuɓɓuka masu inganci kuma cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihohin guda biyu. Kimanin ƙananan yara 47 aka yi nasarar cetowa daga wani gida da ake yi wa mata ciki domin sayar da yaran da suka haifa a jihar Osun. Wata mata da ke karatunta na digirin farko na ɗaya daga cikin mata da dama da aka ceto daga wannan gida wanda aka ɓoye da sunan gidan marayu a jihar ta Osun. Kwamishinan hulɗa da harkokin mata da yara ta jihar, Miss Olubukola Olabufu, da sauran jami'an ma'aikatarta da kuma jami'an hukumar 'yan sanda sun kulle wannan gida wanda aka yi wa suna da Oroyemi Elizabeth Covenant Home and Care Center. Ms. Olabukola ta ce gwamnatin jihar ta samu bayanin cewa akwai wani aikin laifi da ake zargin ana tafkawa a cikin wannan gida, kuma sun yi wa masu mallakar wannan gidan gargaɗi a lokuta da dama ba tare da sun kula ba. Duk dai a labaran namu na yau, jaridar Sahara Reporters ta bayar da rahoton cewa ministan ilimi na tarayyar Najeriya, Malam Adamu Adamu, na kwance a asibiti a ƙasar Jamus yana karɓar magani akan wani ciwo da har wannan lokaci ba a bayyana kowane iri ba ne. Bayanai sun nuna wannan shine karo na uku da aka fita da ministan zuwa ƙasar ta Jamus domin karɓar magani tun a farkon ɓullar annobar corona a ƙasar nan. An taɓa bayyana cewa ministan yana fama da ciwon ƙoda, amma a wannan lokaci ba a bayyana kowane irin ciwo ne ministan ke karɓar magani akan shi ba. Rashin ministan a kujerarsa ya tsayar da wasu muhimman abubuwa a sashen ilimin ƙasar ta Najeriya. Yanzu kuma lokaci ne da zan sada ku da sashenmu na tallace-tallace kafin kawo muku labaran ƙasashen ƙetare da kasuwanci. To madalla. Darajar takardar kuɗin Najeriya Naira ta ƙaru zuwa a kasuwar NAFEX akan Naira 386.13 a musayarta da dalar Amurka, kuma ta riƙe matsayinta na Naira 440 ga dalar a kasuwar hada-hadar kuɗaɗe. Wannan ya nuna ta samu ƙaruwar kwabo 12 idan aka kwatanta da Naira 386.25 a kan kowace dala da aka yi musayarta a ranar Alhamis 3 ga watan Satumba. Bayanai sun nuna ciniki a kasuwar hada-hadar kuɗaɗe ya ƙaru daga dala miliyan 92.18 a ranar Alhamis 3 ga watan Satumba zuwa dala miliyan 89.15 a ranar Juma'a 4 ga watan Satumba, duk a cikin shekarar nan ta 2020. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Ghana Mr. Nana Akufo-Addo ne aka zaɓa sabon shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, a taron koli na shugabannin ƙungiyar karo na 57 da ke gudana a ƙasar Mali. Ma'aikatar watsa labarai ta ƙasar Ghana ce ta sanar da haka ta hanyar shafinta na Twitter, tana cewa a yanzu ne aka zaɓi shugaba Akufo-Addo a matsayin shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka. An zaɓi shugaba Akufo-Addo ba tare da wata hamayya ba, kuma za a riƙe wannan mukami har tsawon wa'adin shekara ɗaya. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya gargaɗi shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS da su bijirewa duk wani yunƙuri na zarcewa akan mukamin da suke akan shi a duk lokacin da wa'adinsu ya zo ƙarshe. Mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin watsa labarai, Malam Garba Shehu, ya bayyana shugaba Buhari ya yi wannan kira ne a lokacin da yake gabatar da jawabi a taron koli na shugabannin ƙasashen ECOWAS karo na 57 wanda ake gudanarwa a halin yanzu a ƙasar Nijar. Shugaba Buhari ya yi kira ga takwarorinsu da su girmama tsarin kundin mulkin ƙasashensu tare da tabbatar da an gudanar da zaɓuɓɓuka masu inganci a ƙasashen da suke mulki. Duk a cikin labaran na ƙasashen ƙetare, An umarci hamɓararren shugaban ƙasar Mali Ibrahim Boubacar Keita da ya dawo gida a cikin watanni 3 bayan sojojin da suka hamɓarar da shi daga mulki sun aminta da ya tafi ƙasar waje domin neman magani. Mr. Keita, wanda ya samu rashin lafiya ta macewar sashen jiki, ya isa ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa domin karɓar magani da kulawa a ranar Asabar da ta gabata. Wannan wa'adi ya biyo ne bayan sojojin sun cimma matsaya da masu shiga tsakani daga ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, waɗanda ke sa baki a wannan rikici da ya samu a ƙasar Mali. Za ku iya samun waɗannan labaran da ma su a shafukanmu na Twitter, Facebook da kuma Instagram, ko kuma ku ziyarce mu a shafinmu na YouTube a Standard Voice Television. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar kanun labaran. Gwamnatin tarayya ta kammala gina titin Sokoto zuwa Jami'ar Usmanu Danfodiyo da kuma Illela. Tsohon shugaban hukumar EFCC ya buƙaci ministan shari'a da ya bayyana a gaban kwamiti domin ya bayar da tabbacin laifukan da yake zargin sa a kansu. Babban Sufeto Janar na 'yan sanda ya buƙaci kwamandodinsa da su nuna ƙwarewarsu ta aiki a zaɓukan jihohin Edo da kuma Ondo. A fannin kasuwanci da masana'antu kuwa, darajar naira ta ƙaru a kasuwar hada-hadar kuɗaɗe ta NAFEX. A labarun ƙasashen ƙetare, an zaɓi shugaban ƙasar Ghana a matsayin shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Ƙarshen labaran kenan, a madadin kowa da kowa, ni Rahama Ibrahim Dosara na barku lafiya.